أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Alhamis, dare na Alhamis, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 10, miladiya 2024. Muna tafsiri ɗin Alƙur'ani mai girma a usulubi irin na tablighi. Muna mai da hankali zuwa yadda saƙon da ayan ya ƙunsa, ba tare da ba da lokaci ko zurfafawa a cikin luganta da abin da ya kama da wannan ba, domin ya zama cewa fuska ne na tabligi na ida saƙo. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yi muna muwafaka. Yan uwana masu mutunci, muna a cikin Suratul Isra, kuma satin da na gabata mun yi karatu zuwa aya na 44. Wannan lokaci, in Allah ya yarda, za mu tashi aya na 45 a cikin Suratul Isra. Wannan Ƙur'ani shine tsari na rayuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda ma al'umma ko mutanen duniya su rayu da shi. Kuma babu wani littafi wanda aka saukar daga sama da Allah ya rubuta ma ƙarko kama Alƙur'ani. Mu'jiza ce dawwamamma, sannan kuma shi damana ne ga zukata, a haske ne ga wanda ya nemi shiriya gare sa, kuma abubuwan al'ajabinsa ba sa ƙarewa. Littafi ne da Allah ya ma shaida cewa banna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukake ne daga mai renon talikai. Littafi ne da ya yi daidai da mutanen da na gabace mu, kuma ya yi daidai da mu, kuma zai yi daidai da mutanen da za su zo har ran da Allah zai gade ƙasa da abin da ke saman ƙasa. Littafi ne wanda yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja a kanka ga Allah ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. A karatun da ya gabata, jama'a, mun kai inda ayan, mun tsaya kan ayan da Allah ke cewa sammai bakwai da ƙasai ko suna yin tasbihi ga Allah. Dukkanin cikan sammai bakwai da kuma ƙasai suna yin tasbihi ga Allah. Sai Allah ya ce da abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai. Salata ba wani abu, wa in min shay'in, babu wani abu face yana yin tasbihi da gode ma mai renonsa. Sai dai ku ba kwa gane tasbihinsu, kuma lalle Allah mai haƙuri ne, mai gafara ne. Ina ji wannan shine ayan da me muka tsaya akan ta ko?
Kuma akan kurewar lokaci. Ita wannan ayan tana magana ne akan girma na mulkin Allah. Daga cikan girman mulkin Allah, babu wani abu face yana yi ma Allah tasbihi. Wannan abin a sama yake ko a ƙasa, a sarari ko a ruwa, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda ijiya ke gani da wanda ijiya ba ta gani, gaba ɗayansu suna yi ma Allah tasbihi. Saboda haka akwai ababu wanda ba ma iya idiraki, kamar inda Allah yake magana akan duwatsu, yake cewa wa inna minha lama yakhbitu min khashyatillah. Lalle daga cikin duwar watsu akwai wanda yake barkewa ya zubo a ƙas min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Ya nuna mana dutse yana me? Yana hushu'i. Kuma Allah ya ba mu labarin yadda da ya halicci sama da ƙasa, ko ya halicci a ƙasa, Allah yake cewa sama da ƙasa, ku zo kuna masu ɗa'a ko cilas. Suka ce ma Allah, mun zo muna masu ɗa'a. Duk wannan yana gwada muna tasarrufati ɗinsa da ƙuduransa akan dukkanin halittunsa. To akwai riwayoyi da aka samu daga a'imma alaihimus salam wayanda suke nuna tasbihin abubuwa. An yi riwaya daga ɗayan sahabban Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi, ya ce sa'altul Imam an tafsiri qaulihi ta'ala, na tambayi Imam daga tafsiri ko fassaran faɗan Allah madaukakin sarki, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ce wanda Allah yi babu wani abu face yana tasbihi kuma yana ma Allah tahmidi, me hakan yake nufi? Faqala alaihi salam, sai Imam yake cewa kullu shay'in yusabbihu bihamdi, kowane irin abu yana tasbihi da yabon mai renonsa, da yabon Allahnsa. Wa inna lanara an yanqadda aljidar wa huwa tasbihahu, ya ce mu muna ganin lalle tsagewan da bango yake yi, to tasbihi yake ma Allah. Irin yadda dutse in yayi hushu'i yake me, yakan fashe ya baje ki a ƙasa. Hushu'i yake yi, ya zurfafa a cikin tasbihin Allah subhanahu wata'ala, yayi hushu'i ya fashe. An ji daga Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam yake cewa naha Rasulullahi, manzala sallallahu alaihi ya hana an tushamal baha'ima fi wujuhiha, ayi ma dabbobi washam, ma'ana tsage, a sa wuta a ɓaɓɓata huskan dabbobi ko yi mata shaida a fuska, an hana. Wa an tadriba wujuhaha, haka kuma an hana in za ka bugi dabba ka bugi fuskanta, li'annaha tusabbihu bihamdi rabbiha, saboda ita dabba tana tasbihi da godiyan Allah, to an hana ka bugi fuskanta. Wannan yana gwada muna riwayoyin da suka zo daga a'imma akan ayan da ya gabata, wanda ke nuna mai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, babu wani aface yana tasbihi da gode ma mai renonsa. Ba wani abu, wannan abun ko wanda ka sani da wanda baka sani ba. An yi riwaya daga Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam yake cewa, afwan, daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa ma min tayrin yusabu fil barrin wala bahrin, babu wani tsuntsu da za a farauta ya zama an farauci wannan tsuntsun ne fi barrin, a cikin sarari, wala baharin, ko a cikin kogi, a samu wani tsuntsu a kama a farautai. Wala shay'u yusadu min al-wuhush, babu wani abu da za a iya farauta daga dabbobi illa bi tad'ihi tasbih. In kaga haka ya faru, wannan tsuntsun ko wannan kifin ko wannan dabba ba ta yi tasbihi ba ne a ranar. Amma in dai ta yi wazifanta, Allah zai ba ta kariya, ba ta faɗawa tarko. Amma daga ta yi sakaci, ta nisanta daga me, da tasbihi, To shikenan sai ta faɗa haɗari. Tasbihi yana da wani abu, misali wani yana da wani sirri. Wannan sirrin shine in kana tasbihi, Allah yana tunkuɗe maka bala'o'i, Allah yana ƙara ma rayuwa. Amfanin tasbihi kenan da in bawa yana yi. Yana iya yiwuwa kana iya shiga wani kunci ne, yalla wannan kuncin na shekaru ne, amma saboda tasbihin Allah, Allah ya kawar da wannan kuncin. Kyakkyawan misalin da za mu badawa, misali akan Annabi Yunus alaihi salam. Izhaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi da mutanensa, fazanna ala nuqdir alaihi, yazzace ba ma kukuntawa a kansa in ya tafi mu mai izini ba. Sai kifi ya haɗe Annabi Yunus alaihi salam. Da kifi ya haɗe Annabi Yunus, sai Allah ya ce wa Annabi Yunus alaihi salam, mun baka ajiya ne, ba mun baka abinci ba ne, aje muna shi, kurkuku zai yi a wurin. A lokacin da Annabi Yunus alaihi salam ya ji cewa matsayinsa bai dace ya baro alƙaryan ba, ba tare da umarnin Allah ba. Wannan shine sirrin da yasa ya fada wannan bala'in, kifi ya haɗiye shi, sai shiga yana zikiri, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yana babu abin bauta sai kai Allah, ɗarki ya tabbatar maka, na zamo daga cikin azzalimai. Wani irin zalunci ya yi? Shi keɓaɓɓe ne na Allah, yana daga cikin khas ɗin bayan Allah. Ya yi wani tasarrufati ba ta da izini ba, ya kamata har Allah ya mai izini, sai bai nemi izinin bai tafi. An fahimta? Sai Allah yake cewa falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan da Annabi Yunus ya zamo cikin masu yin tasbihi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Yace da Annabi Yunus ya zauna cikin cikin wannan kifi har zuwa ranar kiyama. Amma me yasa Allah yi bada'i, marmakon ya zauna a cikin cikin kifi har kiyama, Allah ya sai kifin fito da shi bakin gefen kogi? Me yasa? Ba yanzu muke magana ba. Me yasa? Tasbihin da yake yi. Kun fahimta? To shine Imam yake cewa daidai da dabba, idan ba kaga an farauce ta a ranan, to ba ta yi tasbihin Allah subhanahu wata'ala ba ne. So daga akwai riwayoyi da yawa waɗanda ke nuna duk wani halitta tana ma Allah tasbihi. Kai ne baka ji, ko mu ne ba ma ji? Akwai riwaya da daga Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, yace fa inda ma sami'a yawman sauta usfur, wani ini ya ji sautin usfur, wani tsuntsu, sai ya ce ma Abu Hamza Sammali, yana da keɓaɓɓun sahabbansa, sai Imam ya ce masa yusabbihuna rabbahun, wayannan tsuntsayen suna tasbihin mai renonsu ne azza wa jalla, wa yas'alna quta yawmihinna, kuma suna tambayan Allah ko suna roƙon Allah ya ba su abincin ininsu. Daga kowane irin abu na dabbobi ne da sauransu, to suna yi ma Allah tasbihi. Duwar watsu ne, ma'ana abin da ke motsi da wanda bai motsi, wanda ake gani da wanda ba a gani. Daga cikin majmu'u ɗin wayannan riwayoyi akwai riwaya da muhimmanci, shine riwayan da take magana akan tasbihi haɗaɗɗe na dukkanin abubuwa ba da istisna'i ba. Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa dabba yana da haƙƙi akan mai ita, tana da haƙoƙi shida saboda tana tasbihi ga Allah. Wayannan haƙoƙi ƙwara shida, la yahmilaha fawqa taqatiha, haƙƙin dabba ne akan ka, kar ka ɗora ma dabba abin da ya ƙarfinta. An gane?
In za ka ɗora ma dabba wani abu dan tasbihin Allah take yi, to gar ka ɗora mata saman abin da ya fi ƙarfinta. Nan suna wani abu nan, jaki nan garin yana ɗaukan ton nawa na suke ɗora mai? Har ton 3 ko? Ka kusan ai ko mota ɗin injimin ta bai da lahiya ba ta jan ton 3. Wallahi malam, akwai jakin da za ga da kansa zuciyar shi zai fashe. Ga duka. To haƙi ne akan dabba, kar ka ɗora mata kaya saman iyawanta dan tana tasbihin Allah. Wala yattakhidhu zahraha majlisan yatakhaddisu alaiha, kada ka riƙi ban dabba wurin zama kana hira. Haƙi ne ga dabba akan mai ita, in ka zo wani wuri za ku yi hira, to ka sabka. Gar ka yi zaune saman jaki ko doki ko wani abin dabba da ake hawa, ka yi zaune sama kana hira, tunda ita dabba ce. A in dai hira za ka yi, haƙƙi ne akan ta ka sauka. Addinin musulunci kenan. Wai har wani shashasha zo ya ce muna wai ya zo da haƙƙin ɗan adam da na dabbobi. Waye ne ne addinin musulunci tsari? Ku faɗa da babban baki, ko isa a duniya ya kawo wani haƙƙi wanda turawan yammacin duniya ne suka zo da shi, ba addini bai zo da shi ba. Mun kalubalance shi ya zo da wannan haƙƙi. Wallahi babu shi. Kamin su san meye haƙƙin dabbobi, musulunci ya daɗe a wannan fagen. Wa yabda bi alfiha iza nazala, haƙƙi ne ga dabba akan mai ita dan tana tasbihin Allah. Idan ka zo wurin da za ka sauka, ka fara bata abinci kamin ka shiga harkanka. An gane? Ko gona ta kai ka, kamin komi kai ta inda ciyawa, sannan ka je wajen aikin ka, ka je ka dire ka sauka ta ka kama harkanka. Haƙƙin dabba ne a kanka. Wala yusammiha fi wajhiha, haƙƙin dabba ne in za a mata shayi ɗin nan da ake gar a mata a fuska dan tana tasbihin Allah. Wala yadribuha fa innaha tusabbih, kuma kar ya doke ta a fuskanta domin tana tasbihin Allah. Wa yurid alaiha alma iza marra biha, kuma in kana kan dabba ka biya inda ruwa, gar ka wuce, ka tsaya ka bata sai in bata sha. Jama'a kun gani? Haƙoƙi nawa? Shida ga duk wanda yake da dabba. In ka biyo inda tauki ka ga ko famfo ruwa na zuba ta gani, to ka tsaya har in ba ta sha ka wuce. Amma gar ka ɗauka ai kai sauri kake yi ko kuwa me za ta in na zo gida ta sha. A'a, ka ci haƙƙinta. Dan me? Tana tasbihin Allah, ta samu wannan alfarma dai. Ina ba ta fahimce ne. To sai Allah yake cewa wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya nabi rahama, wa iza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani, sanda kake karanta ka karanta alqur'ani, ja'alna muna sanyawa, bainaka tsakaninka, wa bainal ladzina la yu'minuna da wayannan da ba su yi imani ba, bil akhirati da inin ƙarshe, muna saka hijaban mastura, wani hijabi abin suturcewa. Ba sa so su ji gaskiya. Akwai maganganun da maluma suka yi irin su Tabrasi a Majma'ul Bayan da sauran malamai daban-daban na tafsiri akan a bisa ga suwa wannan ayan ta sauka. Ayan tana magana ne akan tsoro da Allah yake jefawa a cikin zukatan mushrikai a duk sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta alqur'ani, Allah yana saka tsoro da ru'ub a cikin zukatansu.
Kuma ba sa buƙata su ji sautin Alƙur'ani da Annabin rahama yake karantawa. Akwai riwayan da aka yi daga Ibn Abbas yake cewa anna Aba Sufyan wa Nadir, da Aba Sufyan da Nadir ɗan Haris da Aba Jahal da waninsu sun kasance suna zama gun Annabi rahama sallallahu alaihi, suna saurare zuwa ga zancensa. Sai Nadir a wata rana ce, ma adari ma ya ƙulu Muhammad, ya ce ni ban san me Muhammad yake faɗa ba. Ghairu anni ara shafatai tataharrakani bi shay'in, kawai na ga laƙansa suna motsi da wani abu. Abu Sufyan yake cewa inni la ara ba'du ma yaquluhu haqq. Abu Sufyan ya ce ni ko ina ga wani abun da yake faɗa daga maganganunsa gaskiya ne. Abu Jahal ya ce huwa majnun, mahaukaci ne. Abu Lahabin ya ce huwa kahinun, boka ne. Khuwaib bin Abdul Uzza ya ce mawaƙi, annabi mawaƙi ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya kamar abin da ya zo a cikin tafsiri na su al-muhalifun. Abin da yake ana faɗan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa idan ka karanta Alƙur'ani, ya annabin rahama, muna sanyawa tsakaninka da waɗanda ba su yi imani ba hijabi, abin suturcewa. Maganganun da a'immatul athhar salamullahi alaihim suka faɗa a shine wani yake cewa na tambayi Imam, riwayan da aka yi daga Zaid bin Ali, ya ce dakhaltu ala Abi Ja'far alaihi salam, ya ce na shiga gun Abu Ja'far alaihi salam, fa zakara bismillahir rahmanir rahim, sai ya ambaci bismillahir rahmanir rahim. Fa qala tadri, sai ce kun sani ma nazala fi bismillahir rahmanir rahim? Kun san me ya sauka a cikin bismillahir rahmanir rahim? Yace sai ni ce a'a. Yace inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi kana ahsanun nasa sautan, ya kasance ya yi mutane sauti bil Qur'an, da Alqur'ani. Ma'ana Nabi rahama ya fi kowa kyakkyawan sauti ga Alqur'ani in yana karantawa. Wa kana yusalli bi fina'il Ka'aba, kuma manzalai sallallahu alaihi ya kasance yana sallah a farfajiyan Ka'aba. Farafa a sautahu, sai daga sautinsa. Wa kana Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wa Abu Jahl bin Hisham, wayannan mayan mushrikai na Quraish suna halarce, su ne Utba ɗan Rabi'a da Shaiba ɗan Rabi'a da Abu Jahal ɗan Hisham da wasu jama'a daga cikin suna sauraron ƙira'an Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. In qala, sai ya ce wa kana yaksuru qira'atu bismillahir rahmanir rahim. Shi ko manzali sallallahu alaihi wa alihi ya zama yana yawaita karanta bismillahir rahmanir rahim, fa yarfa'u biha sautahu, sai ya daga sautinsa da bismillahir rahmanir rahim. Qala fa yaqulun, sai suna cewa inna Muhammadan la yuraddidu isma rabbih tirdadan, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana kwankoma faɗin sunan mai renon kwankomawa. Innahu la yuhibbu, lalle manzan Allah yana son Allahnsa. Fa ya'muruna man yaqumu fa yasmi'u alaihi, sai yana fa ya'muruna man yaqumu, sai suna umurnin wanda zai tsaye saurara a kansa. Wa yaqulun, suna cewa iza jaa, iza jaza, sanda duk ya wuce bismillahir rahmanir rahim, fa alimna, ku sanar da mu, hatta na koma hammu ma mu je fa nasami a masaurara. Kenan mushrikan Maka miya ba son su ji, eh, ba sa son su ji basmala. Dan haka sai su sa wasu su ce musu ku kiyaye, in ya ƙare karanta basmala ku sanan da mu, ku ɗaga muna hannu mu je mu ji menene yake gai.
An ji wannan ko? To wannan aikin da suke yi, sai Allah ya ce wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahada. Haka ne? Idan ka ambaci mai renonka a cikin alqur'ani shi kadai, an ga wallau ala adbarihim nufura, sai su juya a bayansu suna masu taurinke, suna masu gudu daga jin basmala. Wannan ayan tana magana ne ga wannan ta'ada wadda wayannan mushrikan Makka suke yi na kyaman jin kalma ko basmala. To saboda haka shi ko Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi sai zama yana bayyana basmala a koyaushe. Duk sallan da Annabi rahama zai yi, to Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi yana bayyana bismillahir rahmanir rahim. Wannan yasa ya zama me abin da yake sunna Annabi rahama sallallahu alaihi shine bayyana basmala a cikin me sallah, ko da ta asirtawa ce, ko inda ake asirtawa ce, kamar raka'o'i biyu na azhar, raka'o'i biyu na la'asar, ana bayyana bismillahir rahmanir rahim. Wane ne ya fara ɓoye basmala ko ya fara saryar da basmala daga sallah? Shine Muawiya dan Abi Sufyan. Muawiya yayi wannan ne domin saba ma sunnan manzon Allah da Imamu Ali alaihi salam. Sai ya daina bayyana bismillahir rahmanir rahim da yayi koyi da sunnan Annabi da aikin da Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam yayi. Wannan yasa wata ran da ya zo a Madina ya ba da sallah, da yayi sallah bai karanta bismillahir rahmanir rahim ba. Gaba ɗaya sahabbai suka mai ca, suka ce masa, ka yi sata a sallah, ina bismillahir rahmanir rahim? Domin cika ko ra'ayi da sunnan Muawiya, Malika suka ce min an karhanta cewa bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah. Billahi alaikum, yaushe ne bismillahir rahman za ta zama wa makaruhi? Daga huduranta shine duk lokacin da liman ko mai sallah ya yi sallah ya karanta Fatiha ba basmala, to yanzu shaidan ya samu salladuwa a kansa. Dama ita Allah ya faɗa muna in an karanta ta yana sa ma Annabi shamaki tsakaninsa da wa wanda ba su iman da lahira ba, sai ya sa musu hijaban mastura. Ita ce ake magana. To idan baka karanta ba, kana da wannan hijabi? To duk wanda yake sallah bai karanta basmala ba, shedan yake haye mai wuya. Kaga ka kasa yaro lallo ya azo cinanonsa a ƙirji yana wasa, baka karanta basmala ba. Saboda haka ita aya ce a cikin Fatiha. Don haka ahli sunna ba sa karanta cikakkar Fatiha. Saboda me? Ba su karanta bismillahir rahmanir rahim. Ahli sunna sannan suke sallah ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim a sura. Don haka kowace sura in ka hida bara'atun min Allah, to farkonta tana aya ta farko ita ce bismillahir rahmanir rahim. Don haka ba sa karanta cikakkar sura. Wannan yasa za ka kare sallan ka gaba ɗaya ran kiyama Allah ya ce ba kai sallah ba. Shine hadarin da ahli sunna za su fadawa. Allah ya ce ba kai sallah ba, wane ya ce ya Allah, duk rayuwa na yi sallah. Ce ya ake sallah ne? Ba ana Fatiha ba? Ya ce ai baka Fatiha. Ce ina yi. Ce ina basmala? Mun ce ka karanta sura, ka karanta, eh, ina wace? Ai ba basmala. Amilatun nasiba, aikin banza, aikin wahala. Kana tinkamo ka yi sallah, kai kuma ina babu karatun Fatiha, babu karatun sura.
Sai Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai mu gabata ga duk abin da suka aikata na kowane irin aikin su a rayuwa, mu sa shi ya zama ƙura abin sheƙewa. Wannan yasa Allah ya hana tawfiki ga ayyukan ahli sunna, ba su da tawfiki. Daidai da tasbihu zahara ba sa yin shi daidai. Har a Buhari yadda yake ana yin Allahu Akbar 34 ne, Alhamdulillah 33, Subhanallah 33. In ka haɗa nawa? Suya suke yi 33 uku. Har a Buhari 100 ne. To haka za ka ƙare rayuwanka duk sallah kana tasbihin, sai ka je ran kiyama Allah ce ai ba kai ba. Domin me? Adadi ne madbut, an yi dab'in adadin. Ba 34, 33, 33 haka an ka baka shi, sai ka dinga yin 33 uku. Ka yi abin da an ka ce a muƙabilin shi, inda ka zauna sai ka yi Allahu akbar 100, alhamdulillah 100, subhanallah 100. Tasbihu zahara kai ka dai yi wani aiki daban ba wanga ba. A bisa wannan mizani ahli sunna na da tasbihu zahara, duk shekarar da zai yana wannan tasbihi sai ya je ran kiyama la ce ai ba shi yake yi ba. Jama'a, ina fata kun fahimce ni. Haka ibadan su yake. Alwalla a wanke kafa. Kayi ta sallah ka je kiyama Allah ce ina nace ka wanke kafa? A ina? Alqur'ani? A ina ka samu wanke kafa? Ina fata kun bai je ne. Saka wanda ya yi daidai shi za a ba mi sakamako, wanda ya kuskure ba. Alhamdulillah. Idan ka zo wajen kada ƙuri'a, ‘yan takara biyar, innan ne gare mu da ake amfani da kati wannan da ake saka a ambulan, ka jefa su gaba ɗaya cikin akwati, wa kan zaɓa? Dan ba kai wanda aka ce ba, ko ba gaba ne? Ko kuma irin waɗanda ke yi na dangwale, ka dangwala ma kowa, ka yi yadda aka ce ƙuri'an kana amfani. Haka ibadan ahli sunna ba ta amfani, dan ba su yi ta yadda Allah yake buƙata ba. So da su kanka suka yi da mutum zai yi sallah, ya yi azumi, ya zaka, suka ce sai ya tambaye shi ya kai, ya ce a kamar ra'aytun nas, suka ce duk aikin sa me ba ta ce ne, dan bai da wanda koyar da shi. To duk aikin da za ka yi wanda wannan aikin ba kai dabbi din shi ba, kai ba, Allah bai san da wannan aiki ba, Allah bai san da shi ba. Saboda haka wanda ke sallah yana samun kariyar Allah daga shaidan a lokacin da karanta me bismillahir rahmanir rahim. Shine na Allah ya ce wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ita ke maka hijabi daga makiya mugayen mutum da shaidani, shaidanin mutum da shaidanin aljanni gaba ɗaya. Kana karanta basmala, sallanka ya cika, shaidan bai wurin. Amma da ka ji liman ko mai sallah bai yi basmala ba, ya zan abin hawan shaidan, zai dire haye kafaɗunsa tare da su karewa. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, kuma mun saka ruhi a bisa zukatansu, ba za su gane alqur'ani ba, ba za su gane saƙon Allah ba. Wa fi adhanihim waqra, a cikin kunnuwansu akwai darma, kamar narkakken darma ko kurunta, wani toshiyar ya toshe kunnuwansu, ba sa jin gaskiya. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, idan ka ambaci mai renonka a cikin alqur'ani shi kadai, kace bismillahir rahmanir rahim, wallau ala adbarihim nufura, Sai su juya a bisa bayansu, su juya a bayansu suna gudu. Wuƙa, kariyar da Allah yake bayarwa, kariyar da Allah yake bayarwa ga wanda ke sallah daga shedanin mutum da shedanin aljani shine ya karanta bismillahir rahmanir rahim. Amma haka Malika suka ce makaruhi ne, suka ƙaryata sunnan manzan Allah, suka raye da sunnan Muawiya dan Abu Sufyan. Kuma har yau musulmin duniyan nan abin da suke yi kenan. Dama hudura din sallah bayan ahli sunna kenan. Muna da wurare inda wayannan wuraren masu haɗari ne, sallah yana ɓaci da su ne, sallah yana ɓaci da su ne. Idan al'ummar mai ta yi araha, abun takaici, dibi ko filin mu na tambaya da ansa, ya hukuncin bai ahli suna sallah? Har da ɗan izalan ƙauye ya san wannan. Ko ɗan izalan ƙauye yanzu ya damu sai ya tambayi malaminsa ya bi ɗan ɗariƙa sallah, ko ina ruwanka da shi? Ba aƙidan guda ba ne, sallan ba ɗaya ba ce. Ya karanta Fatiha ba basmala, ya ƙara Fatiha ya ce amin kaman coci. Kai gare ka sallah ta ɓace, don me za ka bi shi? Ya rungume hannuwa bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan, bid'a ce ta majusawa, zamanin Umar ibn Khattab suka fara yi. Mu maganar rungume hannuwa ba maganar makaruhi ba ne, bal magana ce ta sallah ta ɓace in ka rungume hannuwa a sallah. Da rungume hannuwa don me zan bi ka? Ya zo zama na farko ya sallame, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya sallame, ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi, ya sallame sallah. Sannan uwa uba bai da wulaya, to ina ni ina kai bi sallaka. Amma mu kalli yadda shi'an mu zan yadda suka lalace mana. Kowa ka gani babu wanda ke kishin ya tsaya ya rayar da aƙida ne. Rubu ya shige wai ahli suna bi ƙasar ina kai na shi bai da wulaya. Menene amfanin limanci? Iso zuwa ga Allah. Wanda bai da wulaya, me halin shi da Allah? Me alaƙarsa da Allah? Ya san Allah ne? Bai da wulaya. Ka gani ba ƙauyen ɗan izala zaga duk inda zai nemi masallacin suka ce mana ahli sunna sai ya neme shi. Amma ku lalace. Ba ku da kishin aqidan ku, ba ku haƙorin rayar da aqidan ku, kuma ba ku girmama addinin ku, ibada kuma. Da ai wasa ne da ibada, ai wasa ne da ibada. Kullum ka zo ka tsayu bayan wanda bai da wulaya, ka san bai da wulaya. Ya karanta basma Fatiha katsatsa, sura katsatsa, bale sallar nan ta yayan izala wadda za a shiga can cikin Ali Imran a ɗebo su ayoyi, ya karanta wanda ya ga dama ya bata. Kai sura an ka ce ya karanta ɓangaren sura kuma ba basmala, ya makale hannuwa, kuma masallaci ya ɗauka amin kaman coci. Can wurin alwala ya wanke kafa da galam, wai duk ka zo ka bi shi dan ɗaya kare na sha'anin mazhaban ka da aqidan ka, ba kai ba a ibadan ka ba ta da kima a gunka. Shi baya yadda yi, bai yadda yi wannan. Daga tambayan da ke takura ne ke ban haushi yanzu a hili na shine ka tambayan nan da ni dan shi'a ne ya bin dan ahli sunna sallah. Shi ko dan izalan kawai bai ga tambaya yanzu ya gane cewa in kai ba ahli sunna na ba a mahanga ta bai bin ka sallah. Ina ne ina kai?
Kuma za mana su su tsaye su takure ka kana aka kafa su cikin Sai sun take da gudu wallahi.
Eh. Kai kanka. Kai dai izala in ahli sunna ba zai bi ni bola ba zai bi ne. Abadan duniya billahi lazim ban minka.
Wani ya taɓa kira na yi mini tambaya akan wannan ne wada mai so in ka je Maka ce wala ba da bin sallah, ko Maka ne zuwa wallahi ce ba da bin sallah. Ya zan bi ba wahabi ya sallah? Bai da me yake da suna munafiki maƙiyin Ahlul Baiti, ina ne na shi a tauza ne na yana da shi. To wannan daga cikin sakcin da mutane mu suka fada a ciki, bal babban haɗari yadda suka gino ma akan kyamar gina masallatai. Gina masallaci ya zama kamar jarima, wani zunubin da Allah bai yahe ma. Wannan daga illolin da mun ka samu suna daga ciki. Ba a yin ibada babu cibiyoyin addini.
Garin gaba ko guda ba.
Ana maganan duniyan a mai da suna mantika gaba ɗaya, kana maganan Kwanni. Ai mu da dama ba ga guda kana cikin na Imam Ali. Katon gari nawa zaka tarwa ba masallaci? In shi ina ransu da shi. Ba a tabligi babu masallaci. Da yawa wasu da suka zama 'yan izala, ka sai suka zama 'yan izala wala daga sallah ne. Akwai ta hukun shago. Gagare ko? Amma akwai ta sallah, ni ba dan izala bane, sallah nake tare da su saboda suna yi da wuri. Ko da haka an kara wandon ka yayi sama. Shi nan ka shige an tafi da kai. Amma daga kusakuran da muka yi kenan na rayar da saman da cibiyoyi da kowa yana jin cewa wai ba ka da lazimcin ka samar da wurin ibadanka, dole ka narke cikin wasu. Kuma kai malam, in ba dan kokowa da maraba ba da hangen mutanen, ka san mutanen nan ko wala suna da kariya. Abin da suke mai yan shi'a yankin nahiyar mu, wala akwai kariya. Kariya kamar kara. Ko in kwatanta ma abin da ake nufi? In kwatanta ma abin da nake nufi? Oho. Daga karan da akwai shi ne. Billahi alaika, yanzu in dan izala ya sa takalman sai zo zawiya. Kun san zawiya? Ta yanda riga ya ce zai yi wa'azi. Dalami ya zo yi. To kai da mutanen ga ba aƙida ku guda ba, ba mazhaba ku guda ba, ba tunanin ku guda ba, ka ce dole sai ka yi wa'azi inda suke. Kuma ran da an kai rigima a ce munafukai ne, muke Allah ne. Sannan abin nan da kake kai ba ka iya ɗauka kai. In ba ku ɗan ƙaramin misali, ni shaksiyan ɗan shi'a, in samu irin 'yan shi'an da ke gani na ba ɗan shi'a ba ne ko ba daidai nake ba, sai in zo in ce zan yi wa'azi a wurinsu. Allah ya zai eh aƙidar mu guda ko ba aƙidar mu guda ba? Eh, za su yadda? Ba su yadda. Akwai rigima ko babu? Na je zaman lahiya. To shi misali abin da kuke yi, hangen nesa na ɗai da neman zaman lahiya ya sa abubuwan suka tafi haka. Ina ba za bai ce kuma sannan ba ka iya addinin ba masallaci, ko ba ka gina ba sai ka arai. To dan me zaka ci gaba da zama ka ƙi naka ɗin? Fikira ce da ya kamata mu canza. To wannan rashin wannan abin shi yasa shi amma ba su damu da rayan da cibiyoyinsu ba, ba su damu ba. Amma ba wahabi za ga in milimita 10 ne yana hayo keke, billahi lazim ya tunkaro ta. Kuma suna da qualities da yawa, akwai inda suke da ƙoƙari ba wanda suka fi ku ƙoƙari. Daga ƙoƙarinsu basira Allah bai ba su a addini ba, amma suna da ƙoƙarin neman ilimin. Duk wanda ya bi su za ka ga ƙaramin lokaci ya sallatu kan Ƙur'ani da riwayoyi.
Kuma sannan za a ko a cikin kasuwa suna iya haɗuwa su yi karatu. Suna da wannan abinda kaɗai Allah hana musu basira a cikin addini, amma ƙoƙarin neman ilimin suna da shi, da girmama abubuwan da an nasu. Za ka gansu da tansik mai wa'azin tsakanin la'asar da magariba da azahar, da wa'azin bayan magariba, wa'azin na cikin kasuwa, na bakin tasha, na gidan mai. To amma a wannan wuri al'ummar mu ta yi fashal a wannan ɓangare, ta yi fashal. To saboda haka kullum kullum sai zama aƙidan dakushe take, ta zama ɓoye a kullum, saboda an koyar da mu bisa kuskure cewa daga ran da kake ɗan Shi'a wai taƙiyya kake. Ka gane? Wai shi kenan ɗaya wurin zaman ku kai da abokan koyi wai ba kai alwala, wai kai ta noke noke, wai da aka kashi haikafa, kai da ka wanke kafa ba, kai ka yi min taƙiyya. Renin hankali. To haka muka yi, sai zama ci gaban mu bai bunƙasa yadda ya kamata, tunda kun mai da kanku kamar ƙungiyar asiri, nuku-nuku kullum kuke yi, babu mai iya shelanta ko ya ishada da mawqif ɗinsa da matsayinsa. Babu wani masallaci ginanne gashi da za a ce naku ne, har wasu na cewa 'yan Shi'a ba su masallatai. Me wayo? Wayo ne? Me wayo? Na kasa gane me wayo da ka ƙi gina wurin ibada da cibiyar ibada, ka koma ara da bin na wasu, kuma radda sun ka ce a'a, ce wanga maƙiyan Allah na. Ai Allah wa, tunda aqidan ku ba guda ba, kai ma ko wanda zai zo wurin da kake yi ka ce baka yadda. To da kai mu wani abin da baka karɓa. Kullun ya amali ala shakilatihi, yadda ɗan ɗariƙa ya yi masallacinsa, ɗan izala ya masa yi naka. Amma maganan ka zo ka narke bayan masallatan ahli sunna a kasa gane gaskiya. Wata ran wani yake min tambaya, alajikan malam, na yi shekaru ni ke ba da tarawihi. Na ce kai, faɗa musu bid'a ta, ka bar su da masallacinsu. So yake in ce mishi ba laihi, ko ba gane ba? So yake in ce mishi a ba laihi, ji gaba da ba su sallah, sallan bid'a. Na ce a faɗa musu ba ai, in bar musu, ka bar musu masallacin su mana. Ni zan maka fatawan ka je ka dinga sallar tarawihi da wace maslaha? Me kake nema? Kai ka san ba da Allah kake yi ba. Dan shi yana ba da sallar tarawihi dan Allah yake yi, kenan maslaha gare ka. Kai ka san ba dan Allah kake yi, tunda kai ka san bid'a ce. To haka al'ummar mu take ya jama'a, ya zama da'awan ba ta bunƙasa, saƙonta bai isa. In ka lissafa shekaru 20 da wani abu da ake yi, cunkushe take wuri ɗaya, kasantuwan ruhe take, ba a ganin ta a kasuwa, ba a gwadi ta a abokani, wani ko a gidansu bai da ɗan Shi'a ne shi. Wayannan su ne dalilai da illolin da muka samar ma kawukanmu. To saboda haka jama'a, babban kuskure ne ka dinga bata maka lokaci da bai ahli sunna sallah. Ajal, in lokacin taqiyya ce shikenan, amma a haka ba wani abu ka zo ka dinga bata maka lokaci ga sallan da ka tabbata wani bai da sallah. Ya shi dan izala yana shayin ce bai ga sallah, yana shayin haka. To dan ni zama kara kara ni zama a ita ka khalas. To haka Allah subhanahu wata'ala Ya jarabci wa'yancan mutanen, kullum ibada su ba cikakka ba ce. To sai Allah yake cewa nahnu a'lamu bima yastami'una bihi iz yastami'una ilayk wa'izhum najwa iz yaqulu az-zalimuna in tattabi'una illa rajulan masahura. Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu ne mafi sani daga abin da suke saurare da shi, abin da suke saurare ne mun fi ka sani ya Nabi rahama. Iz yastami'un, lokacin da suke saurare, ilaika zuwa gare ka, ma'ana in suka halarci bayan annabi ya ƙare karatun basmala da ba sa son ji, sai suka halarto. To in suna saurare, wa izhum najwa, lokacin da suka watse suka je suna ganawa bayan sun ji wata karatun wata aya ko wata sura daga bakin annabin rahama, sai suka zo suna ganawa a mazaunansu. Iz yaqulu zalimuna, lokacin da azzalimai ke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba komai kuke bi ba, ba kowa kuke bi ba face wani mutum da aka wasu. Suwa ne suke cewa ana yi wa annabi, an wa annabi sihiri? Mushrikan Makka. Me yasa suka ce an wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa sihiri? Me yasa? Saboda maganansa gai yayi tasiri, domin hakan yana nufin wal iyaz billah yana da hauka ne. Tasirin sihiri yayi sihiri yayi tasiri ga kwakwalwansa. Abin da yake faɗa asar ɗin sihiri da aka mai ne surutai ne. Sai Allah ya ƙaryata waɗanda ke cewa an wa annabi sihiri, annabi abin wasu an mai sihiri. Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, kayi dubi ta yadda suka buga maka misali, suka ce kai mawaƙi ne, kai boka ne, kai abin wasu iri ne. Fadallu, suka ɓata, fala yastati'una sabila, kuma ba sa da ikon gane hanya ta gaskiya, balantana su dawo mashiriya. Bayan da mushrikan Makka suka faɗi wannan mummunan sifa ga annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, bayan da suka yi gudu daga sauraren gaskiya a lokacin da ya zama annabin rahama yana magana anil wahdaniyatil khaliq, in annabi rahama yana magana akan kadaican abin halitta, dan me? لأن هذه الوحدانية تتناقض مع أصول الاعتقادات المشركين. Magana akan Allah guda ne yana tanakudi da asalin aqidun mushrikai. Su Allah gun su ba guda ba ne. Wannan yasa ba sa son su ji daga wa? Daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wali in yana karanta ayoyin da ke cewa Allah guda ne. Sannan suka juya zuwa ga wasu taujihat wayanda suke na kuskure dan barrantar da inhirafat ɗinsu, suka siffanta manzon Allah da ɗan sihiri, mawaƙi, mahaukaci. Me yasa suka dangana annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali, suka tuhumce sa da cewa an mai sihiri? Sun yi wannan ne don su rage tasirin maganar annabin rahama. Idan misali mutum ya taɓa shan magani, ko kuwa bai ma bar shan magani ba, yana amso magani irin wanda muka ce bai shanya maganinsa ba, in ya zo ya yi wani abu sai ka so ka damu, sai aka ce maka ai wane ai yana da mai takarda ne, karɓar magani yake. Ka yi mamaki? Aikinsa zai baka mamaki? Maganarsa tana ma tasiri? To haka suka soki annabin rahama. Amma bayan Allah ya ƙaryata shi, Aisha ta sake dawo musulmi ta jefa su cikin wannan haɗari. Shine lokacin da Bukhari ya yi riwaya cewa wai suhiran nabiyu, wai an wa annabi sihiri. Kaji shege, wai an wa annabi sihiri, wai wani Bayahudi yake shiga gidan annabi, shi ya samo gashin kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka hada da mashaci, aka je a rijiyar Zarwana, an ka saka wannan mashacin, an ka danne da dutse, shi kenan annabin rahama ya kasa shi. In ji Aisha, ya gaza tashi, bai iya tashi, wai bokaye sun mai sihiri. Ta ce har gashin kansa yana kakkaryewa, har annabi yakan je yana yin kamar yana abu ba abu yake yi ba. Kun gane? To ɗauki misalin kamar ta ya kai ba ta ya kai ba. Ko kana tahiya ka ɗauka tsaye kake, ko kana farke ka ɗauka bacci kake, ko kana bacci ka ɗauka farke kake, akwai hankali? Haka fa Aisha ta yi wannan yankan kamna, ta ingiza waɗannan mutanen cikin wannan halaka. Aqida su da Yahudi da su da mushrikan Makka guda ta san kai ko ba san ba. Yadda mushrikan Makka suka ce an yi wa annabi sihiri, haka Bukhari ya ce an wa annabi rahama sihiri. Ƙarya ne. Babu wani dan bokanya ya zama duk yadda zai zan da zai yi wa annabi rahama sihiri. Na'am, awaridul bashiriya, irin ciwon kai, irin zazzaɓi, irin jin yunwa, irin yayi rauni, suna iya zo ma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma wani dan iska ya shige a duhu, yayi kulle kulle da tohe tohe, ya ja ya tsuke, wai annabi ya gaza tashi. Haba Aisha, in ke munafuka ta mu munafukai ne, ya za mu karɓi wannan gare ki? Shikenan watan da Buhari ya karɓa ya ruwaita, sai suka karɓa. Na ji wani magana da Abubakar Gumi yana karatun Bukhari nake tunani, in bai kuskure ba, ya zo kan wurin ya ce bai yarda ba. Wallahi da kunne na ji wurin ya ce ya ce wallahi kai da ka kahirta. Abubakar Gumi ba na ji wurin ya ce wallahi in kai yadda, ya ce ka kafirta. Kuma magana ga yake ka yadda an wa annabi sihiri. Ya yi wannan katon banza dan wa'azin turmi Kabiru Gombe yana tara malam yana magana wai an wa annabi sihiri, sha sha sha. Malam, ba mu ce ba sihiri ba, ƙarya ne ba a wa annabi sihiri ba. Shine muke magana malam Hassan, ba ni da kai muke magana ba. Khadaran annabi rahama kuce ta gagara, ƙarya ne, ba a yi ma annabi sihiri. Kuma itiqadin an wa annabi sihiri itiqadin mushrikai ne. Haka Aisha ta yi ƙarya, ta ce an saukar da Falaki da Nasi ne dan a warware ma annabi rahama wannan sihiri, alhali ba Falaki da Nasi sun sauka a Makka ne. Amma ta juya sababin nuzul ɗinsu dan ta gyara wannan labarin nata na suka annabin rahama. Kai suka ce ba sai ya ji kamar yana jima'i ba jima'i yake yi ba. To kwatanta a cewa wani mutum ne mara lahiya, in ka zo gani ne, amma yadda yake yana yin kamar yana jima'i ba jima'i yake yi ba. Wala suka ce haka annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Da sai aka malam mushrikai ne suke za'ama annabi abin wasiri ne, da kuma ahli sunna sun yi aqida ɗaya su da mushrikai a wajen wa, a wajen cewa an yi wa annabin Allah sihiri. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, muna neman tsarinka daga abin da jahilai da wawayen mu suke faɗa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Salli ala Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akwai.
Tambaya? To, ina ji. Magana akan sallah dan Shi'a yayi sallah a masallatan ahli sunna. Ina mina ji. Okay. Oh. Yana tambaya yake cewa ga halin da suke yanzu da babu masallatai, duk da yayi wanda kalmar barkatai. A'a, babu masallatai isassu na 'yan Shi'a kake magana ko? A ba babu su ba ne, ku ne kuka ƙi. Domin abin takaici, duk inda kuka samu kanku, ku ne ke ja baya. Yanzu da kun haɗu ku uku da bawahabi, lokacin sallah na yi so yake shige gaba ya baku sallah. Lokaci na yi zaka fara ganin ya fara gyaran shi kai ne. Shi ya san Allah, shi ya iya sallah, ya karanta qaulul mubi akhta'il musallina, ya karanta wani littafin na malumin Saudiya, ya karanta mene sifatu sallatin Albani, zaka ya fara gyara. Saboda ka inda matsala yake yanzu, kai a wurin sana'anka ba ka gwada ka bi su ka ba su sallah, ko ba ka ba ne? Akwai wuraren da mun gani yan Shi'a ne ke da masallatan, amma sai su bar ahli sunna da ba da sallah wurin gidajen su ne. Muhimmantar da abin abba kai ba, ba ku muhimmantar da abin ba ne. Dole ne ku sake wannan fikira. Kuma ka kalli ba wahabi, duk nisan masallacin su yana hayo ke tsohon sankami ne, ya zo ya yi sallah ya koma, bai jin gajiya. Kai ɗaki ne baka a koyar da kai wannan ba ne, ko ba ka suke ba? Daga wata uwa duniya zai ta yi har wata area, bai jin gajiya. Kai ko dama an sama a hankalinka ne, ba komai ba ne, kuma komin ne. Ba yadda za a yi ka bi wanda bai da aƙida, wanda niyyar da sallar ba karɓar bata bai, kuma in ya zama liman gana ta ya za a yi haka? Ya za a yi haka ya jama'a? Tun daga karanta Fatiha a samu matsala, a je ƙarshen Fatiha a samu matsala, ba na karhanci ba, na ɓata sallah, a rungume hannuwa da gasu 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 ba guda ba ce, ba ku dalili. Kuma duk wahamin da kuke cewa wai wanda ya yi sallah guda yana da lada ɗaya, in ji wa? Shi ne duk wanda ya zo da kyakkyawa yana da me 10. Babu sallah mai lada guda. Sannan da me da sallah mai lada guda da wanda ba an sa mai wacce tafi ta yi ganna mai lada guda da wanda kake yi. Ka bi liman ba alwala, ka yi da alwala, ka yadda kai kan ka yadda bai da alwala, e itiqadan ka yadda bai da alwala, kuma ka bi shi. To yanzu da kai da shi ba ta ce shi daga ganin dama daidai yake, ko kai da ka san ɓatacce na ka bi shi. Amma lakum kaifa tahkumun, me sauke irin wannan ɗanyen hukunci da ganganci? Ku dawo a shiryan ku, ku dawo a shiryan ku, saƙon zai isa. Amma ta wannan usulubi sai kuke ma addinin Allah, dan ba ya gane gaskiya, ba ya gane gaskiya. Amma duk sanda kai ma aqida tukin tsaye, aqida in babu ta'asubanci da ra'ayi ne kawai ba ta yi wallahi. Da sun ka zo ya suka yi yan izala, wallahi da wayo na san lokacin da an ka iza dogarai za su yi sallar idi nan, wallahi an koro su da kulake. Yau wa yau su a kowa din sun mamaye komi, ko ba gaba ne? A yi suna, a yi rigima, arme ya mutu kan zanen suna, duk an yi wannan da su suka riƙe wuta. Yau ba kuma ku tsaya ku yaƙi da ku in za ka yi. Amma ba a abin da ba haushi ka ba a bori da sanyin jiki bai malam. Aƙida da gaskiya ke yin ta, in ta za a yi, in ba a yi kuma a barta. Amma na lakula ko la baya yi. Wannan shine gaskiyar da nake faɗa min waɗannan al'umman nawa, ko su karɓa ko ga su karɓa. Amma daga illan da yasa tabligin ku bai ci gaba ba, daga wannan ne.
Kwanta kwanta kuke yi. Ina ba za ka je da wallahi aqida tuƙin tsaye ake mata, sai ka zan dan ra'ayin riƙau. Wallahi in babu ta'assubanci aqida ba ka kai labari, mutuwa take yi mutus. Wasu to ina ji.
Amma a lokacin da suka yi ji malami yana bayanin cewa Qur'ani ga shi, sai su sabo su ce ai ba an san da Qur'ani ne ƙarshe, amma sai a zo a yi ta abin da
Ahlul Qur'an bisa da suka ji mutum na mi
Kamar kana bayanin Qur'ani ne kaza, kamar yanzu da farkon wa'azi kuna cewa Qur'ani ne shi ya wani, sai su kura su ce a ai ana cewa Qur'ani ne, amma mun sa kuma na yi.
Ahlul Qur'an akwai abin da suke amfani da shi, kamar abin da Khawarij suka yi hukun suka yi suke kamar taken Hawarij. Hawarij na da take a zamanin nan cewa la hukuma illa lillah. Babu mai hukunci ko babu hukunci sai hukuncin Allah. Wane ne ya isa ya ce maka ba haka bane? Akwai, amma hukuncin da suke nihin kuma su ba na Allah bane. Shine Imamu Ali ce kalimatul haqq yuradu biha al-batil. Ita wannan taken na Khawarij magana ce ta gaskiya da ake nuhin banna da ita. To shi an ma'anan tashaddudu ɗin ƴan qur'aniyun da mu mabiya Qur'ani ne, ahlul Qur'ani ne. Magana ce ta gaskiya da ake nufin me banna da ita. Ina ba da mance ne, domin ba a iya sanin Qur'ani a iyaye da ke Qur'ani ɗin sai da mai fassara maka. Haka ne ko ba gaba ne? To ɗayan biyu, ko ne ka fassara ma kanka, shi ya faru ko ba shi ya faru ba? Sun fassara ma kansu. Labarin da na ji, farkon barakan da ta samu a garin nan, akwai wani zawwa da su mayan suka yi, sai suka musu tambaya a mabambantan lokaci akan aya guda. Sai wancan ya ba da ansa, sai suka samu wannan ya ba da ansa saɓanin ta wancan, da liman da na'ibi. Nan ne shi ɗayan ya yi wa tawalle. Ya gane kenan ƙirƙirarren abu ne. Ka ƙi tafsiri ɗin malamai kuma ka amshi na wani, shi ma ai nashi na yi. Dalilin cewa suna kuskure, rarrabuwar da suka yi a yau, ko akwai wanda ya sai ce mun ba su rarrabu ba? To in Qur'ani ke haɗawa, don me sun karbu? Sale ya ce muna, Barista Sale abokina, shi ahlul Qur'ani ko ba ahlul Qur'ani bane? Dan gungu mai shayi ahlul Qur'ani ko ba ahlul Qur'ani bane? Wayancan na asalin yaran Marwa yan Qur'ani ne ko ba yan Qur'ani bane? Wancan na Zandar wanda ke Arfa mai aikin haji Zandar, wallahi wallahi Zandar sun kai abinsu aikin haji ba. Aka ko zo da garuruwa daban-daban ba aka yi aikin haji. Jama'a, faɗan ahli Qur'ani ne ya zama mai suna shi'arul farig ko bai zama shi'arul farig ba? Ya kamata ya zama su zama ƙungiya guda, jama'a guda, ba saɓani. Amma ya aka suka saba? In akwai bambanci shine kai ka ɗau fassarar, in kai ahli sunna ne, ka ɗau fassarar Suyudi, shi ko ya ɗau fassarar wani malamin shi na zamanin shi na yau, ya shi bambanci. Amma ba a iya bin Ƙur'ani a shari'a ba da iyalan gidan Annabi ba. Fassarar su ɗai ce fassara, kai baka iya ba. Su ne waɗanda Allah yake cewa innahu laqur'anul karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Su ne abin ɗarkakewa wanda su ɗai ke gane Alƙur'ani, su ne turjuman wahayullah. Amma da wayannan maluman suka ɗauki Ƙur'ani suka sa gaba, suka ce ahalinsu ne, su ahalin Ƙur'ani ne, kowa ya fassara shi ganin dama ne. A cikin tsukin shekara 10 ko 20 sun kai ƙungiya biyar. Haka ne ko ba gaba? In sun rayu shekara 100 Ƙungiya nawa za su zama? To saboda haka magana ce rannana, kuma waye ba ahalin Qur'ani ba? Kowa ahalin Qur'ani ne. Mu ma ai ba can muke ba ruwan mu da shi ba. Ko mun ce ban ba Qur'ani ba, shi muke fasara ba yanzu. To shikenan, kawai wani dan bare na iya, dan malam dan iya, sai ya ce mana wai shine ahalin Qur'ani. Mu ko ha ahalin ka muke. In ka ce hadisi, kai ma kana da hadisi, dan abin da kake bi maganar malamin ka ce, ai ra'ayin shi ce ka gino a kansa, laysa illa. Domin in ka same wanda yake da awan Qur'ani, misali ya zo da Alqur'ani ya iske kuna, ya raba muku kwafi guda guda, kuna zama yan Qur'aniyun za ku za sai ya yi mi, sai ya yi bayani. Wannan bayanin menene? Ra'ayi ne. To mutane satahiyai ne, satahiyai ne jiddan jiddan. Wata rana na yi wani tahiya, tun akwai kamfanin Ayir. Eh, to kasan cikin Ayir akwai restaurant a lokacin nan Kwanni. Zani hau mota, sai wasu mota ta zo daga Maradi, ita zani hau zuwa Yamai. Sai wani ya zo tare da wasu mutane, shina ta magana, yana ta faɗa, yana an rama Alƙur'ani, yana ce musu an raina Alƙur'ani, littafin ƙato jikka 100, jikka 70, jikka nawa, amma Alƙur'ani 500. Har muka ci abinci, da ina cin abincin motan ta tsaya, suka shigo, shina wannan zancen da su. Har aka ƙara cin, muka ƙara cin abinci, aka yi kira, muka hau mota, yana musu wannan zancen. Sai Allah ya sani zauna kusa gare sa a cikin mota ɗin. Tafiya ta kama yana tai, sai na fahimci ya mutanen tasiri. Sai na ce mai malam, ya ce magana da kake yi ba haka ba ne. Babu wani musulmi da yake mutunta wani littafi wanda ba na Allah sama Alƙur'ani, babu shi. Ha, ya za ka ce? Eh, na ce duk na ji me kake faɗa, amma ba daidai ba ne. Na ce babu musulmin duniya da ke kallon wani littafi ya yi Ƙur'ani daraja, don haka ya sai shi jikka 100, Alƙur'ani 500 ko jikka 3. Ba bisa kima ne aka sai waɗannan littafan ba, a bisa sina'a ne malam, akan sina'a malam, kana ji? Na ce mai akan sana'a. Na ce magana ake ta takarda. Na ce Alƙur'ani fallensa bai wuce feji 600 ba. Shi ko wannan littafin yana da feji 10,000. Maganar takarda ake yi, ba kima ba. Wallahi sai da fita shi, sai da fita shi. Haka ne ko ba haka ba? In ni je ni so littafi kamar irin littafan nan masu tsada, irin a littafan shi irin su Biharul Anwar, a gun ahli sunna irin su Tarihu Dimashqa, irin su Al-Aghani, wanda in baka da yanzu jikka 300 zuwa 400 ƙasa da ka taya. Lokacin Tarihu Dimashqa nasa warraƙ ɗina ya kawo mini shi, a wannan lokaci bai shige jika 200 da wani abu ba, bai samu ba. Ko da ya tuntuɓo ni, farashi yana kusan jika 400. Na ce masa to yanzu dai ba ni da kuɗin shi wallahi, da gaske ne da zan siya, ban da su dai ne lokacin. To yanzu wannan da na sai tari littafan ahli sunna, ni dan shi'a ne, da nake sai littafin ahli sunna irin jika 100 da wani abu, jika 200, dan ya littafan shi'a ne, kima nake saya ko takarda? Sana'a nake saya. Amma Qur'ani daban ne. To haka suke zo maka da irin wannan shubhat, sai su tafi da hankalinka, sai ka ɗauka eh lalle gaskiya ne. So na ga waɗannan sun gama sallamawa, sun yarda, ya baya za a ce Qur'ani jika 3 amma littafin wani ƙato jika 100. Na ce mai malam ba haka bane, magana takarda ake yi.
Ko Qur'anin an ka tara an ka mai wani bugu, ka gane, ya kai kamar feji, ya kai mujalladi 10, 20, dole haka zai zama wa yanayin bugun da ake mai ne ya ba da haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
صل على.